Zaɓe na ƙuri'a zai iya zama mubaya'a? Ita mubaya'a ba lallai ba ne sai ka yi ta da baki ko ka je ga ka ga shugaba. Jin amintuwa da shugabancinsa a kanka a cikin zuciyarka shine mubaya'a din. Ka ji a zuciyarka ka aminta wane shugabana ne. Idan ya yi umarni zan bi, to ita ce mubaya'a. Zuwa ka je ga ka gashi ka bashi hannu, wannan ƙarfafawa ne, amma ba lallai ba ne haka. Annabi ya yi haka da sahabbai don lokacin ba su da yawa, za su iya zuwa. Amma yanzu kamar misali a ce shugaba a Kano, sai dukkan mutan Kano sun zo sun ba shi hannu da hannu, kwana nawa za a yi ana yi? Hannun nashi ma sai a kusan tsinke masa shi ai, dan abin da wahala. Kuma shi yasa kaga lokacin da Abubakar ya zama shugaba, ai kawai mutane sun yi mubaya'a ne a fawiyan, ba wai sai mutum ya zo da kansa ba. Mutanen Makka suna Makkan su, amma sun yi da Abubakar ne khalifa. Mutanen Iraki suna Iraki din su, sun yi da shi ne khalifa. Mutanen gari kaza suna gari kaza din su, ba sai da suka taso suka zo ba inda yake. Ina fatan kun fahimta. Akan ce a Hausa bin na gaba bin Allah. Don haka ta sa ina sallar nafila sai aka ce lalle sai in zo mu fita, don saboda ita sallar nafila din nafila ce, ni kuma na ƙi zuwa. Shin na yi daidai? Idan sallar nafila kake yi, mahaifinka ya kiraye ka ko mahaifiya ko wani shugabanka, dole ka je ka bi shi, dan bin shi din wajibi ne. Amma sallar nafila kuma kai da kanka ka yarda nafila ce. Da haka a nan wurin kakan gabatar da wajibi akan me? Akan nafila. Inda ta farilla kake, to shine za a ce dole sai ka yi sallar ka ta farilla, dan haƙƙin Allah shi ake gabatarwa akan haƙƙin bil adama. To amma tunda nafila kake yi, to wajibi ne wato ka je ka bi shi shugaban naka, sawa'un mahaifinka ne ko ma waye ɗinka, wanda ka yadda shugabanci ne da musulunci ya yadda akwai shi. Wanda ya kawo hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tad'u ala anfusikum wa la tad'u ala auladikum wa la tad'u ala amwalikum la tuwafiqu min Allah sa'atan yus'alu fiha ata fa yastajibu lakum. Wannan ina ga dai hadisin ya kamata. To a taƙaice dai abin da hadisin ke nunawa, kar ku yi wa kanku mummunar addu'a, shine la tad'u ala anfusikum. Kuma kar ku yi wa ƴaƴanku mummunar addu'a, shine la tad'u ala auladikum. Sannan kar ku yi wa dukiyoyinku mummunar addu'a, kamar dabbobinka, kamar motarka ta baka haushi, ce kai Allah wadaran motar nan ta wahalar da ni, ko mashin ɗinka ya baka haushi, ka je an yi gyara abu ya ce kai Allah wadaran wannan mashin. Wannan mummunar addu'a ce. Duk wani abu naka, ko gida ko wani abu naka na kaddara, domin gudun kar ku dace kun yi addu'ar a wani lokacin ansawa sai Allah ya ansa. Da haka nan bai halatta ba mutum ya yi wa kansa mummunar addu'a. Akwai wanda idan abin haushi ya kama shi ko ya ga wata hasara sai ya wa kansa mummunar addu'a. Akwai kuma wanda yake wa ɗansa, idan ɗa ya laifi sai mutum ya masa mummunar addu'a. Wannan duk bai halatta ba. Wannan yake cewa ƙarin bayani game da hadisin da yake cewa ma bainal mashriqi wal maghribi qibla. Hadisi ne sahihi, sai dai kuma ba wai yana nufin a kowane gari da kowane waje ba. Abinda hadisin ya ce ma bainal mashriqi wal maghribi qibla, a tsakanin mahudar rana da mafaɗarta a nan alƙibla take. To ana magana ne ga mazauna Madina, tunda su mazauna Madina suna arewa ne da garin Makka, don haka daga Madina kudu ake kallo ake yin sallah. Kaga tsakanin mahudar rana da mafaɗarta, tsakanin gabas da yamma a nan alƙibla take. Da haka manzo Allah ya yi musu wannan bayanin. Amma mu yanzu a nan a Kano idan ka ce tsakanin gabas da yamma a nan alƙibla take, ma'ana mutum ya kalli arewa kenan ko kudu ya yi sallah, kaga bai kalli alƙibla ba. Da haka hadisin yana magana ne akan wanda suke nahiyar Madina kadai, Madinan kanta da sauran wuraren da suke maƙwabtaka da ita ko nahiyar ta, inda in sun tashi yin sallah kudu suke kallo don kasancewar Makka tana kudancin su. Su hadisin yake magana, amma ba kowa da kowa ba.
Wannan ya ce da Allah a yi nasiha game da waɗanda suke ɗaga waya ana cikin karatu ba su kashewa. Wannan kan ba daidai ba ne ba. Ya kamata duk wanda zai zo masallaci ko sallah ko karatu to ya kashe wayarsa, don shi ke nuna cewa ka tara hankalinka akan abin da ka zo don shi. In sallah ce, ka tara hankalinka akan sallah, wanda wannan zai baka natsuwa kuma ya sa sauran masallata na gefen ka kowa ya samu cikakkiyar natsuwa. Ita kuma natsuwa ɓangare ne muhimmi a cikin sallah, tunda Allah ce fa izzatu ma'anantum fa aqimus sala. Idan kun samu natsuwa to ku yi sallah. Dole sallah sai da natsuwa a cikin ta. Kuma Allah ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda suke da khushu'i a cikin sallah. Khushu'i a cikin sallah kaskantar da kai. Dan haka malamai suka ce shi khushu'i shin aiki ne na zuciya ko aiki ne na gabbai? Amma a ƙarshe dai suka fita da sakamakon cewa shi khushu'i aiki ne na zuciya wanda tasirinsa ke bayyana akan gabbai. Zuciya za ta taru akan sallah din, tunda ka san munajati kake kai da Allah. Idan aka ce yau kana munajati kai da wani sarki cikin sarakunanka ko wani shugaba cikin shugabanninka, za ka ga cewa baka son ya fahimci hankalinka na wani waje bayan ga ka a gaban shi. To ya kake munajati tsakaninka da Allah hankalinka na wani waje? Sannan gabbanka kuma za su biyu akan haka. To amma idan mutum ya bar wayarsa ko yaya ta yi ƙara a cikin sallan nan, zai ɗauki hankalin kansa kuma ya ɗauki hankalin sauran ‘yan uwansa masu sallah. Haka kuma idan an zo wurin karatu, sharaɗin fahimtar karatu shine ya zanto kana sauraron abin da malamin ke karantarwa, Qur'ani ne, hadisi ne, fikihu ne, ko ma menene. Amma idan zuciyarka ta shagala zuwa tunanin wani abu daban, wato gangan jikinka ne kawai a wajen, baka tare da majalisin da zuciyarka, to babu yadda za a yi karatun da ake amfana da kai, ba zai taɓa amfana da kai ba, dan ba za ka taɓa ganewa ba. Ko ka gane wani sashi, wani sashin kuma ka bar shi. To kaga wannan hasara ce gare ka. Sannan kuma koya wayar taka ta buga za ta ɗauki hankalin su waɗanda suke tare da kai cikin yan uwanka musulmi, ka shiga haƙƙinsu, wanda suna da haƙƙi akan ka na lokacin da ka zauna da su a majalisi ɗaya, kar ka yi dukkan wani abin da wani zai ji ya yi tsaki ko ya ji ba daɗi. Ko da bai tsaki ba, a zuciya ji babu daɗi, ka shiga haƙƙinsa, dan uwanka ne musulmi. Wannan duk suna daga cikin adab na majalis, mutum ya kiyaye duk abin da zai shiga haƙƙin yan uwansa musulmi. Kuma bugu da ƙari, duk malamin da yake karantarwa kuma ya ga a daidai lokacin da ake cikin karatu ko na Qur'ani ko na hadisi wayar ka ta buga, to shi abin da zai ɗauka shi baya da kima a wurinka, kuma karatun da yake baya da kima ko daraja a wurinka, ballantana kuma in ka ɗauki wayar ka ansa. Wannan ƙarshen wulakanci da zaka yi wa malamin ka kenan. Ni in ni ne haka zan ɗauka a cikin zuciyata. Ɗazu da safe muna karatu a masallaci a can Ɗorayi, muna cikin karatu wani ɗalibi wayarsa tana buɗe, aka bugo masa, ya tashi ya ɗauki wayarsa ya fita ya je ansa, hello hello, duk ya ɗauki hankalinmu. Ta yanke, ya sake dawowa kuma ya barta a buɗe, ana cikin yi kuma ya sake ɗauka dai sai ya ansa. Na ce musu ni ma dai wayoyin nan ina da su, duk lokacin da zan zo wajen karatu kashe su nake. Nukan yi ƙoƙari wani lokacin ma ba ma na zuwa da ita wajen karatu, wani lokacin kafin in fita daga mota, wani lokacin sai na zo in tuna. Da kuma waya ta buga, matuƙar na riga na kai ko ban fara karatu ba, in na zauna akan kujera waya ta ta buga, to zan ɗauko ta ne in kashe ta in sa ta cikin aljihu, ba na ansa wayar kowaye ya bugo mun, duk muhimmancin sa a wajena. Ina ganin abin da na sa a gabana a lokacin na ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sun fi shi muhimmanci. Kowaye mutum kuwa a duniyan nan, babu yanda za a yi ina cikin karatu wata waya ta bugo face sai na yi ƙoƙarin na sa hannu cikin aljihu na kashe ta, ballantana in wannan din ya faru a cikin rayuwa tun daga dai lokacin da muke yayin waya din zuwa yanzu, kusan shekaru nawa kenan, ko shekaru 3 ko 4 ne da wayoyin suka yawaita a hannun mutane. To duk wanda yake zuwa wurin karatu na zai kidaya so nawa ya ji wayata ta buga. Kila bai fi sau 3 ba gaba ɗaya cikin shekaru 3 nan, in yayi yawa kenan, bai fi sau 3 ba. Wannan ko mantuwa ce da ajinsi na dan adam, na iya tahowa da ita in manta ashe tana yi, da na ji ko zan ɗauko ta in kashe ta. Amma sai ga mutum ya barta a bugo ta yanke kuma ya sake barinta, ko mutane suna kallon shi. Kamar yadda na faɗa, wannan zai bayu zuwa ga kai ka cuci kanka dan ka ɗauke hankalinka daga kan abin da ya kawo ka, sannan ka cuci yan uwanka musulmi za su ji babu daɗi, sannan shi malamin da yake karantarwa Zai fahimci cewa shi din baya da kima a idanka, kuma abin da ke karantarwa baya da kima a wajenka. Da haka ya kamata mu yi hattara. Wannan yake cewa wani principal ɗinsu na makaranta yana tsare su ko sun yi gemu ya ce sai sun aski. To ku kai shi ƙara mana, ku rubuta takarda zuwa ga zonal office, ku yi kofi zuwa ga wani wuri na sama. Dan me principal zai ce a aski gemu? Baya da haƙƙi akan wannan. Kuma wannan yana daga cikin kuma wani doka ta ilimi ne a Kano. Kila shi dan bid'a ne, kuma ku ya ga kun zama Ahlus sunna zai takura muku. To shikenan sai ku yi rubuce rubuce, ba ta aka kuma sarkin kunya ba, amma dai ku yi rubuce rubuce ga kun san haƙƙin ku. Eh, idan abin ya kama ku je taskar labarai ku faɗa, ku je taskar labarai ku faɗa. Za ku je ma freedom ku faɗa, ku je ku faɗa. Amma wannan ai ba daidai ba ne ba wani malami ya zo ce kara tsaye da gemu. Dan me zai hana tsaye da gemu? Shi kare ya ki tsayarwa kuma shikenan sai ce kuma kowa kare tsayar. Sunnar annabi ko mutum ya yaƙi da ita, me mu ko masa gobe kiyama kenan? Wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne ba. Ku dai ba hanyoyin da ya dace ku daga al'amarinsa zuwa gaba, a yi ta yi a gani. To a nan gurin ya kamata mu takaita idan
Kamar da aka bayani akan maganar wayan nan a nan gurin, sun san wani malam kamar ranar Juma'a a ganta. Tunda an samu wannan matsalar kuma mutanen da yawa sai abubuwan mutum yana suna gurin karatu a yi kafa ta zuwa mutane a damu.
Gaskiya ka ga hakkin mutane.
Don mutane su ji su.
Insha Allah in dai ban manta ba zan maimaita in Allah ya yarda. Allah ya mana gaman katar. Ya haƙuri malam, ga waɗansu a waje hasan tsayar da sahu.